A yi magana. In dai ba zagi za a yi ba, ba duka za a yi ba, ba rawani za a kwance a shaƙe mutum ba, a in dai magana ne, to Allah ba zai tabbatar da kai. Za ka jefa magana da duk duniya. Shi za magana wa'azi ba na kan ce, na ce in ka tara mun malamai, wasu a ƙasa kamar rairayi, wasu a sama kamar jirage, kamar tsuntsaye, in sun kai daga nan sun kai fallomin, na zo na tsaya gaban su, aya ɗaya zan ja duk wargaza su. Aya za ka ja. In ga wani jan lagwa don malami da zai yaki ayas. Aya na yaguwa ne? Ba ta yaguwa. Kaji sabitin lahu ladina amanu, Allah zai tabbatar da suka imani bi qaulin sabit, da magana tabbatacciya, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirati, haka a lahira. Wannan ne littafin nan da shi za a yi ma magana nan da shi a lahira. Ka aikata shi. Wa yudillu Allahu zalimin, Allah yana halakar da azzalimai, wa qala Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da yake ganin dama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, akwai abin nan, Mutala, akwai Malam Mutala samu karuwa, sai dai ni har yanzu ba san me ko ba sa suna ba yanzu. To wa Sadiqa, a to Allah ya bata albarkar mai suna, in ji iyayenmu. Allah ya sa makaranciyar Qur'ani ne, Allah da aiki da shi da dukiya da Allah ya bata alkhairi, kuma Allah ya baku alkhairi, mu ma Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya haɗa mu a cikin alkhairi gaba ɗaya. Masu neman haihuwa ba samu ba, Allah ya ba su, wanda kuma ka babba mu duka, Allah kai tarbiyyantar mana, ka kare mu da mu da ayan namu gaba ɗaya, ka sa mu akan hanyar ka, a tafarkin ka ya Allah, ka tada mu gobe kiyama muna matsayin musulmai ya Allah.
Allah amsa.
Allah ya raya ta, ya raya ta, mu ma ya raya mu duka, ya ci gaba da raya mu Allah.
Allah amsa.
Lokacin mu in ya zo kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Allah amsa.
Sannan kuma muna ƙara jawo hankalin mutane dai ga lokutan azumi dai ya matso insha Allah, inda rayuwa aka kai za a yi azumin nan insha Allah. To kuma za a yi karatu dai kamar yadda aka sani, yadda aka saba. To kuma dai wannan masallaci dai muna buƙata, kullum muna gaya maka, ga ayyuka a gabanmu, ga katanga dai tana bukatan filasta, ga gate, ga ƙarfi ana bukatan a sa a tayar, ana bukatan bayuka, shi cikin masallacin yana bukatan tayar, akwai tayar. Hatta wannan na'ura da muke karatun nan da ita, janareto, yana bukatan a canza, a sabunta, a samun mana sabo, a karanta Qur'ani. Yan uwa, da yawa mutane duniya da take kai wannan suna ji, suna jin daɗi, suna alfahari da karatun da muke, alhamdulillah. To amma ya kamata muna mu ƙara kallo wurin. Yawwa, ka zo, muna buƙata ki zo a taimaka fi sabilillahi. In ka zo sai ka mu baka aikin da zaka yi wanda kake ce zaka iya yi, alhamdulillah. Gen ne zaka sa mana a katangan ne za a daga boglan wa ta zaka sa mana a cikin masallaci, a ko generator zaka kawo mana, duka dai abin da Allah, Allah ya taimaka, taimaka don Allah, taimaka.
Ba ruwa ma a gurin.
Na?
Ce ko bohol ba.
Ko bohol ya gashi ma ka gani wani lokacin ma Malam Ali, alhamdulillah, da fiye wata muke alwala. Ka gani wannan wuri ne mai daraja, mu kuma mutane ne masu daraja, masu karanta Qur'ani. Ka san Qur'ani da muke karanta. To alhamdulillah, saboda haka muna buƙata da Allah ya kawo mana taimako, a taimaka ne, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.